Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ‘yan uwa, wannan shafi namu mai tarin albarka na Sheikh Muhammad Lawan Darul Fikir, wadda muke gabatar muku da fassarar mafarki akan wannan shafi. Duk wanda yake buƙatar tambaya akan wannan shafi ko kuma yake buƙatar ya ci gaba da samun wa'innan bidiyoyi namu da muke ɗorawa na fassarar mafarki, zai yi liking, sannan kuma ya yi subscribing, ya yi sharing. To insha Allahu rabbi, duk abin da yake da buƙata, insha Allahu zai iya mana comment da shi a ƙarƙashi na bayani, zai samu. Ko kuma idan ya yi subscribing, duk abubuwan da bai gansu ba a wannan feji, idan ya yi subscribing zai same su a ƙasa a cikin wannan feji. Fassarar mafarkin da za mu yi a yau ita ce fassarar mutumin da ya yi mafarkin rami. Mafarkin rami, mutane suna yin a mafarkin rami, wani zai ga wani abu yana fitowa a cikin ramin, wani kuma zai ga shi ne yake fadawa cikin ramin. Wani ramin mutum zai gan shi a ƙofar gida, wani ramin mutum zai gan shi a cikin gida, wani a masana'antarsa. Kowa dai gwargwadon abin da zai faru da shi, gwargwadon abin da yake gani na rami. To idan mutum ya yi mafarki, sai ya ga rami yana tone haka, ga wani abu ya fito, in ma bujimi, in ma misali maciji, in ma dai wani dabba ne, gwargwadon abin da ya fito, gwargwadon fassarar mafarkinsa. In misali mutum ya gan shi wani abin da ya fito daga ciki babba ce, dabba ce babba, misali kamar bujimi ko raƙumi, ya gan shi yana fitowa daga cikin wannan ramin, to abin da ake nuna masa cewa wata idan fas, wato idan an ce rami din, rami din yana nufin baki ne na mutane. Rami yana nufin baki ne na mutane. In har misali mutum ya ga wannan rami din wata dabba tana fitowa babba, to wannan dabba da take fitowa babba ana nuna masa magana ce da za ta fito daga gurin mutane. Magana za ta zama babba ce wanda za ta game cikin mutane, mutane za su yi ta magana a kansa. In kuma misali ya ga dabbar ƙarama ce, to wannan dabba ƙarama da ta fito, to ana nuna masa maganar da za ta fito daga bakin mutane a kansa maganar ƙarama ce. Sai kuma ɓangaren alkhairin mafarkin ko sharri. Idan misali maciji mutum ya ga ya fito ko kunama daga ramin ko wani abu, to ana nuna masa wannan ramin da ya ga maciji ya fito ko kuma kunama, to wannan maganar da za ta fita daga bakin mutane magana ne da za ta cutar da shi, magana ne da ba zai ji daɗinta ba. In kuma dabbar da ya ga ta fito daga cikin wannan ramin dabba ce kyakkyawa wadda kowa yana sha'awar ganinta ko ta kusance shi, to maganar da mutane za su yi a kansa magana ce ta alkhairi. Wannan fasarar da Ibn Sirin ya bayar ke. So kuma again akwai lokacin da idan mutum ya gan shi ya faɗa rami, gashi na rami ya faɗa, to ana nuna masa zai faɗa cikin maganar mutane, ko kuma mutane sun shirya masa wani sharri. In ya faɗa ramin nan, to ya faɗa cikin wannan sharri da mutane suka shirya masa. In Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ya yi ta ƙoƙari ya fita daga cikin wannan ramin, to ana nuna masa ya fita daga sharrin mutane. In kuma ya gan shi cewa ya yi iya bakin ƙoƙari ya fita daga wannan rami ya gagara, to ana nuna masa ya faɗa hannun mutane cikin sharrinsu, zai ta iya bakin ƙoƙari. Tunda ya ga a mafarkin bai fita ba, to a zahiri ma ana nuna masa bai fita ba ne. Don haka iya bakin ƙoƙarinsa abin da ya kamata ya yi shine ya dage da addu'o'i na kariya wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai kare shi daga sharrin mutanen da suka sa shi a gaba. Wannan shine, wallahu a'lam.